Suleiman Muhammad ɗaya ne daga cikin angwaye 800,000 da gwamnatin Kano ta aurar a shekarar 2023. Ya yanke shawarar shiga shirin auren gata ne domin samun rangwame daga tsarabe-tsaraben al'ada da ka iya gigita asusun ajiyarsa. Albarkacin hakan burin rayuwa da masoyiyarsa ya cika a yanayin zamantakewar da suke rigirgen faranta wa juna duk da matsin tattalin arziki da ya hana walwalarsu kaiwa ƙololuwa.
Duk masu ƙaramin ƙarfi idan suna samun irin wannan gudunmawa a rayuwa, kaga duk wanda ba zai iya ba zai ji zai iya tunda za a taimaka masa. Sanadiyar tunda ba sana'ar da zai riƙe mata ne bai da ita, sana'ar da zai tara kuɗin auren ne yake da matsalar matsala.
Wajen tufatarwa, wajen ci da sha, gaskiya yana matuƙar ƙoƙari sosai, yana kula da ni yadda ba na wannan. Gaskiya ba abin da zan ce sai da in ce Allah ya ƙara masa buɗi.
Angwaye da amare 3,000 ne gwamnatin ta ɗaura wa aure a wannan karan, ƙarƙashin shirin na auren zawarawa da ya rikide zuwa auren gata, bayan faɗaɗa cin gajiyarsa zuwa matasa da 'yan mata. Dalilai mabambanta ne suka ja ra'ayin angwaye da amaren ga shiga shirin, galibi masu jiɓi da tattalin arziki.
Na fi sama da shekara 3 ma da samun rana da gidana da komai, amma komai bai kammala ba. Ƙarshe har Allah ya kawo mu wani lokaci wanda iyayen wadda nake nema suka gaji da jira na, aka damun da kuɗina.
Gaskiya ya taimake ni ba kaɗan ba, kamar kayan ɗaki haka da sauran kuɗi haka da za ka ɗan sa jari haka.
Saboda ina da iyali ta rasu ba da wata. Naga aka ce ga wata hanya mai sauƙi, na je aka sa ni daga ciki, wanda inda gwamna bai taimaka ba, ban san lokacin da zan yi aure ba.
Kimanin naira biliyan 1 da miliyan 500 shirin na bana ya laƙume wajen yi wa angwaye kayan lefe da kuma kayan ɗaki ga amaren, baya ga tallafin jari da abinci da ake sa ran za su taimaka wajen bawa zamantakewar tsawon rai. A cewar hukumar Hisba da ke jagorantar shirin, akwai tsauraran sharɗan da ta gindaya wa ma'auratan gabanin amince musu shiga.
Shi wannan auren namu yanda muka baka a Hizba, mu muka yadda muka muku interview ko ga kun cancanta ko ga aure, to duk fa auren nan fa baka isa kashe shi sai ka dawo Hizba. Auren nan mutu ne ka raba.
Sama da mutum 7,000 gwamnatin Kanan ta aurar ƙarƙashin shirin auren gata tun bayan farawa a shekarar 2011 da zummar rage yawan zawarawa, 'yan mata da matasa da auren ya gagara saboda rashin hali. To sai dai kuma shirin na gamuwa da suka daga ɓangarori, waɗanda ke masa fassara da ɗorawa angwayen nauyin da ba lallai su iya saukewa ba, maimakon horar da su sana'o'in da za su ba su damar shirya wa kansu da kansu bikin.